Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Dausayi TV Channel. Inda Maman Alamin take karanto muku littafin nan mai suna Aliyu Asadullah na marubuciya Ramlat A. Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu. Wanda ni Maman Hanif zan ɗora da karanto muku sakamakon rashin lafiyar da Maman Alamin take yi. Da fatan Allah ya bata lafiya, amin summa amin. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda kuka ji tarihin masarautar Tankara, dalilin da ya sa Bagwai barin garin Tankara, amma da akwai asalin ahalinsu baki ɗaya a masarautar. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Sannan kafin yau ahalin Dr. Ahmad Amin Shamaki sun kasance suna zaune a Tankara ne tun lokacin da ya shiga cikin jerin sunayen masu neman masarautar Tankara. Aka samu matsala inda manyan mutanen fadar suka ƙi yarda a bashi sarki, kuma ya tsallake komai, kawai sarauta ce ba su bashi ba. Saboda gani suke matuƙar aka ba wa jinin magajiyar babban ɗaki, to tabbas ba za su sake mulkin ya fita a hannunsu ba. Dr. Abbas Muhammad Alamin shine sarkin Tankara kuma sarkin da yake riƙe da sarautar dan dole, domin yana aiki da Jami'ar Jos aka kira shi ƙarfi da yaji aka ba shi sarauta, kasancewar mahaifin shi ɗan ɗakin Fulani yana ne. Sannan kuma tana haka kusan tunda ita Fulani babba ba ta da ɗa namiji har suka rasu, sai yana da magajiyar babban ɗaki. Sannan shi ma mulkin ya gaje shi ne daga kakan shi na uku. Don haka baya cikin farin ciki da mulkin, dole yake zaune da shi. Sannan kuma yaran magajiyar babban ɗaki suna ta ƙoƙarin shige da fice domin mulkin. Hajiya Kubra ita ce mahaifiyar Dr. Abbas, ita ma kamar ɗanta ba ta ƙaunar mulki, amma kuma babu yanda ta iya. Domin masarautar Tankara cike yake da wasu manyan abubuwa masu matuƙar tsoro da al'ajabi. Sannan da yawan dattawan masarautar suna alaƙanta masarautar da mai haɗin gwiwa da ta mutanen ɓoye. Domin kafin kafuwar masarautar an samu labarin kunne ya girmi kaka cewa akwai wani mutumin da ya zauna kimanin shekaru 1050. Kuma an tabbatar da ya yi aure tsakanin shi da wata aljana mai suna Tururuwa. Shi ya sa aka zo kafa garin sai da aka sha artabu da aljanun gurin. Sannan a shekarar da za a kifar da Ali Gaji, an samu labarin akwai yarjejeniyar sulhu tsakaninsu da aljanun. To lokacin shi ana yawan sadaka da sauka Alƙur'ani mai girma. Bayan mutuwar shi sai aka daina, sai gashi duk lokacin da shekarar mutuwar shi ta dawo, waɗannan aljanun suke bibiyar rayuwar al'ummar masarautar Tankara. Kuma ana sane a yi musu yanda ake so ne ya zama wani abin tashin hankalin. Duk wani sarki yana dalilin shi kanshi sarkin Saminu da ya zo zai sulhunta da mutanen gurin, sai da abin ya yi tsamari. Don wayar gari aka yi ya mutu. Kowa abin ya bashi mamaki, kuma har yau babu wanda zaka nuna ka ce shi yake aikata wannan mugun aikin. Sai Allah kaɗai ya sani. Dr. Ahmad Aliyu Shamaki, ‘yan uwan shi da suke zaure ɗaya suka buƙaci ya dawo gare su. Shi kuma ya ce zai dawo amma zai zauna a garin Abuja. Amma nan Tankara an musu ginin su na gani na faɗa. Na haka suka tsara ko da sun dawo to a nan za su zauna, kuma za su zo idan azumi ya kusa, a nan za su yi azumin su da sallah. Gashi suna shirin dawowa tunda azumi yana gab da zuwa. Bai fi saura kwanaki kaɗan ba. Sai an fara azumi da sati ɗaya tukunna za su dawo nan Tankara. A hankali take gyara matar da take gabanta farce cikin nutsuwa. Duk da tana son lalle ta isa gida da wuri kasancewar mahaifiyarta ba ta da lafiya. Amma hakan bai sa ta ɓata fuskarta ba. Kuma matar ba ta da niyyar ba ta umarni. "Anty Widad, na ga garin da hadari, ko zan tafi?" Ta faɗa cikin wani irin sanyin murya, wanda idan baka fahimta ba za ka zata shagwaɓa take yi. Banza da ita matar ta yi, ta kuma ɗago manyan idanuwanta ta sauke a kanta a karo na biyu. Tunda ta gama aikinta take zaune a gurin tana mata gyaran farce. "Anty Widad, ke ba na son naci, tsiyar talaka kenan ya addabi rayuwarka da shegen naci. Tashi 'yar mahaukaciya." A hankali ta miƙe, idanuwanta suka ciko da ƙwalla.
Miƙewa Anty Widad ta yi sannan ta ce mata, "Ina zuwa, dan yau za a yi ta ta ƙare." Ƙwalla ce ta cika min idanuwa. San mutanen duniya, musamman masu ƙarfin tattalin arziki, ba su da tausayi. Kwata-kwata ba sa tausayin na ƙasa da su, gani suke kamar Allah ya fi ƙaunar su ne yasa ya ba su arziki. Mu kuma talakawa baya ƙaunar mu ya haɗa mu da talauci. Na haka na ci gaba da tsayuwa a gurin. Sai ji na yi an dake ni a baya. A zaburan juya, idanuwana na cikowa da ƙwalla. Mijin Anty Widad ne ƙoƙarin rungumo ne yake, na kauce ya faɗi. Ban san me yasa mutumin yake yi min haka ba sam. Buhayya, oya zo kusa da ni mana. Sake miƙewa yayi tare da nuna alamar a bige yake zai kuma rarumo ni, na bige shi ya faɗi. Sai a kan idanun Anty Widad. Kan bala'i, kaga shegiya 'yar talaka, karɓi albashinki. Shegiya wacce bata san arziki ba, kar na kuma ganin ƙafarki, matsiyaciya wacce bata san arziki ba. Kin gama aikinki a gidan nan. Ɗauka na yi jikina yana rawa na fita daga gidan. Dan na san babu abin da zai kuma yi, ajiyar zuciya na sauke. San garin Tankara babu mutane masu imani, shi yasa na tsani aikatau. Amma haka zan kuma neman wani kafin Ramadan ya yi na rasa abin yi. Matsala ta halin da innata take ciki shine damuwata. A hankali nake kallon yadda garin ya ƙara haɗa hadiri. Tsare Napep ne tare da gaya mashi inda zai kai ni. Cikin sauri na shiga da sallama, na samu mata biyu. Cikin sanyin murya na ce musu, "Sannunku. Yawwa 'yan mata." Murmushi ne mun sannan na ci gaba da kallon gefe. Wata mota ce ta zo da mugun gudu, dole muka bashi hanya. Napep ɗinmu kamar zai faɗa rami. Tsoro duk ya kama mu. Tur da wannan wulaƙancin, Allah ya isa tsakaninmu da irin wannan yaran. Kallon shi ne yana ta la'antar mutumin. Matar da take gefe ce ta ce mishi, "Amma dai baka da yara ko?" To baba, idan ina da shi zan bar shi ya lalace ne kamar Yarima Kamil? Gata da jin daɗin rayuwa ya sa ban san darajar mutane ba. Ta ya zan bar ɗana ya irin wannan rayuwar? Ya faɗa a faɗace, babu wanda ya kuma kula shi. Mamman Balki, don Allah ki taimaka mana. Ki taimaka mini gurin sama mana aiki, saboda Hajiya Maimuna suna gab da shigowa garin nan azumi. Na haka don Allah a nema mana masu aiki, masu tsafta, domin kin san rayuwarsu baki ɗaya a cikin Turawa suka yi. Don Allah banda marasa kunya amma a cikin nemowar. Insha Allahu maman uwani, matar da take gefe na ta faɗa. Sannan matar ta kuma cewa idan suka iya aikin da ya dace, idan za su koma Abuja ba mamaki su koma da su. Kuma ga albashi mai kyau, ba su da wulaƙanci. Kin san ni ce na zauna da matar Aliyu ta haihu, ta haifi ‘yarsa Anusha da kuma wanda take goyo Anis. Duk ni na jegon su, wallahi kar ki ga yanda suka biya ni. Yanda suka biya mun kuɗin zuwa na London. Daga can na wuce inda suke zama. Ina gama musu jego, babbar 'yarshi ya biya mishi, babbar 'yarshi ta biya mana aikin haji. Bayan na dawo ya saya min ƙaton gida. Ni kawai bana son a kai musu yaran da za su ɓata musu rai ne, saboda yanda suka yi mini ba zan taɓa mantawa ba a rayuwa. Haka kawai sai na ji ina ma zan samu aikin. Na rasa karatu domin wallahi a matse nake na biya kuɗin wannan semester ɗin. Amma gudun kar su zarge ni ya sa na shiru har na tsaya a unguwar. Na sauka sannan na biya kuɗin Napep ɗin har da nasu. Yarinya ai haka ki biya mana kuɗin Napep ɗin? Murmushi ne sannan na ce mata babu komai wallahi. Na juya tare da shiga cikin lungun unguwarmu. Ina mai sauri saboda ruwan da aka fara. Ɗan gida ne madaidaici a tsakanin lungun, na tsaya tare da bugawa. Buɗewa aka yi tare da jan tsaki, a hankali na shiga ina faɗin, "Siyama, ya aiki kwana biyu?" Tsaki ta ƙara ja tare da cewa, "'Yar mahaukaciya, ashe ana nan ana bin maza kwararo kwararo kafin kuma a yi abun kunya." Ban iya faɗa kuwa kuma bana son faɗa a rayuwata, shi yasa na shige abuna tare da cewa Allah ya baki haƙuri. Tsintacciyar mage, har kin dawo ne? Yau na ji uwarki tana ta mata gungun, ki leƙa nan babu wanda ya shahadar leƙawa saboda kar ta dake mu. Gabana ne ya faɗi, na shiga ɗakin da sauri na duba tana kwance. Na taɓa jikinta da sauri na fito tare da ɗaukan botiki na fita na ɗebo ruwa saboda ba za su yarda na ɗebi ruwan gidan ba. Sai da na fita wajen layinmu sannan na ɗebo ruwan. Jikina yana rawa na zo na ɗaga ta da ƙyar na kai ta ban ɗaki. Inna Asabe ce ta fito, "Kar ki sake ki ɓata mana ban ɗaki da ƙazanta domin wallahi ba zan yarda ba. Maza kawo min kuɗin haya na." Ajiye inna ne tare da komawa ɗaki. Babu kuɗin, babu dalilin shi. Idanuwana ne suka yi jajir.
Inna, wallahi na zubar da su. Kan bala'i, to ba a gidan nan ba, maza ki fitan min da gida da ke da wannan mahaifiyar taki. Zubewa ne akan gwiwata tare da haɗe hannuwana na fashe da kuka. Dan Allah ki rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa muku. Insha Allahu zan nemo wani aikin domin an kore ni a gidan Aunty Widad. Ku yi min arziki. Tsaki ta ja tare da cewa, to na ƙara miki nan da kwana 20. Ta shige ɗaki abinta. Ban ɗakin na shiga da inna ne mata wanka, sannan na kwashe kayan na wanke tas. Kafin na juya kaina na shiga ɗaki. Na dawo na kuma ɗaukar botikin na ɗebo ruwa na wanke ko'ina, sannan na zauna tare da buɗe ledar da na shigo da ita. Na juya wa inna abincin da na zo da shi. Inna, sun kore ni a gidan aiki. Hawaye ne ya zubo mata tare da ɗauke kanta. Riƙo hannunta ne tare da kallon cikin idanuwanta. So take ta yi magana amma ta kasa. Inna, kin ga kuɗin da na zo da shi shi ma ya ɓata. Na so na kai ki asibiti a duba ki. Da ƙyar ta sarrafa bakinta ta ce, kin fito. Kar ki kuskura ki ba da kanki domin rayuwa. Allah yana kallon mu. Sake buɗe baki ta yi, harshen ya yi nauyi don dole ta kuma yin shiru. Ban san me yasa ba ta son gaya min daga inda muka fito ba. Kuma abin takaici, da ta ɗaga kai za ta yi magana sai dai ƙwalla ta zubo idanuwanta. Ban san ma'anar hakan ba. Washe gari da safe na wanke gidan, sannan na ɗauki kayan inna na wanke. Ina gamawa na shiga ne wanka, sannan na ce mata zan tafi neman aiki. Kallo na ta yi kafin ƙwalla suka zubo mata. Tabbas ta san darajar Buwayya ya fi ƙarfin aikatau, amma ta yaya za ta iya gaya mata abin da ya faru na tsawon shekaru 23? Sam ba ta da halin girman kai ko wani abu. Tana da sanyin hali da ko ka taka ta ba za ta nemi faɗa ba, sai dai ma ta baka haƙuri. Yarinyar tana tattare da ɓoyayyen al'amari wanda daga ita sai Allah suka sani. Gyaɗa mun kai ta yi tare da yin murmushi. Na ce mata ki yi haƙuri, zan dawo idan na samu aikin. Sai na gaya miki. Na faɗa mata sannan na juya na fita. Ba ni da ko sisi haka na tafi gidan Baba Mai Riga. Gidan Baba Mai Riga da ita muka fara shiga gidajen manyan masu kuɗi da yake GRA. Ke ni na gaji, mu koma gida, insha Allah gobe ma sake fitowa, ta faɗa. To baba, amma zan tafi kasuwa ko da gurin 'yan hotel ɗin nan ne na yi aiki, idan ya so sai na samu abincin da za mu ci. Sakin baki ta tare da cewa ba ku da abinci ne? Sosa kai ne na ce mata to ai ni ce nake kawo mana, kuma kuɗin da na samu a gidan Aunty Widad an sace. Na faɗa a hankali sannan na ci gaba da cewa damuwa ta wannan zangon shine zan gama NCE, to ba ni da kuɗin da zan biya, ga tsohon bashin da suke bi na. Na faɗa a sanye kamar zan yi kuka. Insha Allahu zan nema miki aiki. Yanzu ki zo mu je gida ki ci abinci kuma ki riƙe muku, sai ku je ku ci da daddare. Ƙwallon da nake dannewa ce ta zubo min, na ce mata na gode sosai. Daga nan muka nufi gidanta, a nan muka ci abinci tare da zuba min na kai gida. Na bawa inna ta ci, sauran kuma na rufe zuwa dare. Ni baƙa ce amma irin mai hasken nan, ba mai duhu ba. Sannan ina da tsayi babu laifi. Hanci na siriri ne amma ɗan gajere. Ina da cika halitta, jiki mai kyau. Lokacin muna makaranta ƙawayena sukan ce ina da karuwan jiki domin duk kayan da na sa sai ya yi mini kyau. Shi yasa suke mini wannan shaƙiyancin. Shi yasa kwata-kwata ban cika ado ba. Na taso cikin kuncin rayuwa, Malam Umar shine mutumin da ya taimaka mana har muka zauna a gidan shi. Malam Umar yana da iyali, wasu suna aure, sai ya Kamis yana aiki a Kaduna, sai ya Haruna yana sabuwar unguwa da matar shi, sai ƙanwarsu Siyama sa'a ta ce. Ni kaina ba zan ce ga daga inda muka fito ba, gashi ko kaɗan ba ma kama da inna, ko kaɗan. Hakan ya sa mutane suke kiran mu da sadakar yalla, kasancewar na fi inna kyau nesa ba kusa ba. Wani abun da yake faruwa shine mutane suna min wani irin kallo. A duk lokacin da saurayi ya zo gurina yau gobe ba zai kuma zuwa ba. Idan kuwa aka tambaye shi sai ya ce wallahi matar manya ce ni, shi yasa ba sa zuwa. Haka ya saka ko fita na yi ba na samun wasu samari. Kuma alhamdulillah yaya Haruna yana ƙoƙarin ɗauke mana ɗawainiya, musamman ni. Daga baya inna Larai ta hana shi, da yake yana biya min a ɓoye aka gaya mata, shine ta yi mishi iyaka da ni. Shekara ɗaya kenan, shi yasa yanzu ya daina. Tun daga lokacin na fara aikatau. Na yi aiki a gidaje da yawa amma kusan matsalar da nake samu ɗaya ce. Mazan 'yan iska ne, shi yasa bana wuce wata 3 zuwa 4 nake barin aikin saboda tsira da mutunci na.
Da ke Malam Umar ya rasu shekara 2 da suka wuce, amma ko ni kaina ba zan ba da shaidar yadda muka kasance a gidan shi ba. Dan dai na taso na gansu ne, ina da sanyi da yawa, shi yasa ba ni da abokin faɗa, ga ni da ɗan banzan tsoro kamar farar kura. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.